Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta yi fasin dokar sabon tsarin biyan fenshon ma'aikata na jiha da na ƙananan hukumomin jihar, wato Contributory Pension Scheme. A zaman da majalisar ta yi a ranar Laraba 1 ga watan tara shekara ta 2021, ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar Right Honorable Tasiu Musa Mai Zango, ya tabbatar da dokar sabon tsarin biyan fanshon na ma'aikata na jiha da na ƙananan hukumomi. Majalisar ta yi ma ƙudurin ta yin dokar karatu na uku, sannan daga bisani ta tabbatar da ita bayan shugaban kwamiti na musamman da majalisar ta kafa ya karanta rahoton binciken shi akan dokar, wanda mataimakin kakakin majalisar Honorable Shehu Dalatu Tafoki ya jagoranta. Dai wannan doka ta shafi ma'aikatan gwamnati na jiha da na ƙananan hukumomin jihar Katsina da za su aje aiki nan da shekaru 6 masu zuwa, domin su ne za su fara amfana da sabon tsarin biyan fanshon. Shi ma wanda ya aje aiki kafin shekara 6 mai zuwa, za a tattara abin da ya tara a haɗa mishi da kuɗin sallamar shi. Manufar dokar sabon tsarin biyan fanshon ma'aikatan domin rage cunkoso da jinkiri da ake samu wajen biyan kuɗin sallamar ma'aikata idan sun aje aiki. Daga yanzu da zarar ma'aikaci ya aje aiki, za a biya shi kuɗin sallamar shi a cikin lokaci idan sabon tsarin biyan fanshon ya fara aiki.
Ba sai mun yi doguwar tattaunawa, mu yadda a passing wannan first supplementary bill domin a je a fara aiki. Na tabbatar wannan supplementary appropriation da muka yi zai ƙara, za a ga aiki a ƙasa yanzu, tun aikin da za a fara shi da to kar mu dogon tattauna, mu goyi bayan ya wuce dan a fara aiki insha Allah. Assalamu alaikum.
Idan dokar ta fara aiki kuma, za a ci gaba da cire wani abu daga cikin albashin ma'aikata na jiha da na ƙananan hukumomi ana ajiyewa, wanda duk lokacin da ma'aikaci ya aje aiki, za a tattara abin da ya tara a haɗa mishi cikin kuɗin sallamar shi da gwamnati za ta biya shi cikin lokaci ba tare da ɗaukar dogon lokaci ba, ma'ana adashen gata. Duka zaman majalisar na ranar Laraba, shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi na majalisar Right Honorable Aliyu Sabiu Muduru ya aje layin tare da karanta rahoto akan ƙari da aka yi cikin kasafin kuɗin shekarar da ake ciki ta 2021. A cikin jawabin shugaban kwamitin yayin gabatar da rahoton, ya bayyana cewa an yi ƙarin naira miliyan 6,000 da miliyan 250 a cikin kasafin kuɗin na wannan shekara domin aikin gina labi-labi da kiwon dabbobi da yasa dam guda 30 a faɗin jihar Katsina, da gina makarantu da asibitoci a Rugage da gina asibitin dabbobi a Rugage. Waɗannan kuɗaɗe gwamnatin tarayya ta aiko ma gwamnatin jihar Katsina da su domin aiwatar da wannan ayyuka. Bayan karanta rahoton daga ƙarshe, majalisar dokoki ta jihar Katsina ta yadda ko ta amince gwamnatin jihar ta kashe waɗannan kuɗaɗe domin wannan aiki. Haka zalika, majalisar ta amshi rahoton daga shugaban kwamitin kula da harkokin aikin gona da albarkatun ƙasa na majalisar Honorable Abubakar Suleiman Tunas akan dokokin da suka shafi wuraren kiwon dabbobi.
Brahman Kaburjani, Mobile Media Group.